السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Alhamis 16 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1447, wanda ya yi da 5 ga watan uku shekara ta 2026. Muna wannan shine majalisinmu na 16 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan shekara, inda har yanzu muna karatu a cikin Suratul Baƙara. A darasin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 90 da nawa?
Takwas.
Aya ta 98. Mun tsaya akan aya ta 98, za mu tashi akan aya ta 99. Kafin nan, wannan yana tambaya cewa idan mutum mahaifin shi suka rasu ko mahaifin shi ya rasu, me ya kamata ya rinka yi mai a cikin watan Ramadan don ya amfane shi? Ayyukan da ya kamata mutum ya yi ga mamaci mafi girma shine addu'a da roƙon Allah da nema ma mamaci gafara. Shine mafi girman aiki da mutum yake yi ma wanda ya mutu. Shi yasa hatta sallar da ake yi ma mamaci ta jana'iza addu'o'i ne da nema mai gafara. Haka idan an sa shi a kabari an rufe shi, addu'o'i ne da nema mai gafara. Shi yasa ya zo a hadisi ingantacce a Musnad na Imamu Ahmad, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mumini zai ga ana ɗaga darajar shi a kiyama, darajar shi tana ɗaukaka, matsayin shi yana ƙaruwa bayan mutuwa. Zai tambaya yana cewa ta ina nake samun wannan? Mana bai ga yana yin wani aiki ba, aiki ya riga ya ƙare, kuma ga daraja tana ƙaruwa. Manzo Allah ya ce sai a ce mai bistighfari waladika laka, istighfarin ƴaƴanka da suke yi maka ne shine yake ɗaga maka wannan daraja. Daka ba abin da ɗa zai yi ma iyaye da ya kai addu'a da nema musu gafara Allah a koyaushe. Duk lokacin da zai yi addu'a ya yi ma iyayen shi addu'a ya nema musu gafara, kai tsaye suke ganin sakamakon wannan addu'ar a rayuwar da suke yi bayan mutuwa. Daka nan manzon Allah ya faɗa mana abin da yake faruwa ne waƙi'i. Shi da kanshi yake ganin tasirin abin, yake tambaya ta ina yake samun irin wannan. Aka ce istighfarin da ‘ya'yanka suke yi maka ne. To wannan wanda ‘ya'yan shi suka mai da hankali akan nema mai gafara Allah da yi mai addu'a kenan, shine zai rinka samun wannan. Amma wani zai zauna ya shekara ma watakila bai ga irin wannan canjin a rayuwar shi a lahira ba. Saboda watakila wanda ya kamata su yi mai wannan ɗin sun manta da shi. Sai wani abu ya kama na su tuna cewa wane ya mutu, babansu ya mutu ko mamansu ta mutu, bari su samu lokaci na musamman da Allah yake karɓan addu'a su yi musu addu'o'i.
Da haka suna zaune sai su zama kamar marayu a lahira. Wasu suna ganin darajar wasu na ta ɗagawa, matsayin wasu na ta ƙaruwa a lahira, su kuma suna zaune kamar ba su haifi ‘ya'ya ba, kamar ba su da ‘ya'ya a duniya. Suna zaune a yadda suke, babu canji. Da haka wanda yake so iyayen shi su zauna yadda suke, to ya yi watsi da yi musu addu'a da nema musu gafara Allah. Wanda kuma yake so iyayen shi su rinka samun canji kullum a lahira da ci gaba, to ya mai da hankali a wurin yi musu addu'a da roƙa musu gafara Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka addu'a ba sai ka je wani wuri ka ce a yi musu ba ko a yi kaza, a'a, kai ɗin a matsayinka na ɗa da suka haifa, ka samu lokaci ka zauna ka yi addu'a, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya kyautata makwancinsu. Duk wannan ba za ka iya yi ba sai an yi maka kai. Ba ka iya roƙon wannan a wurin Allah ba? Ba wanda ba zai iya wannan ba. Da haka duk wanda ya bar iyayen shi a matsayin marayu a lahira, to wannan bai kyautata ihsani ga iyaye ba, bai kyautata musu ihsani ba, musamman kuma a irin waɗannan lokutan masu daraja, watan Ramadan da lokutan karɓan addu'a. Mutum ya tsaya ya mai da hankali, wani da addu'ar shi Allah zai kuɓutar da iyayen shi daga azaba, tunda aikinsu ya riga ya yanke kenan. Manzo Allah ya faɗa mana, idan ɗan adam ya mutu, in qata'a anhu amaluhu, ayyukan shi sun yanke, illa min salat, sai abubuwa uku kawai. Abu na farko, sadaqatin jariya, wanda ya bi wata sadaka da take gudana, wani abu wanda ya yi shi a rayuwar shi har yanzu mutane suna amfanuwa da wannan abu. Ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya gina rijiya, ko ya yi bohol, ya yi wani abu, mutane kullum suna amfanuwa da abun, kullum ana rubuta mai lada ko ya mutu. Shine sadaqatin jariya. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma ya bar wani ilimi wanda ake amfanuwa da ilimin. Ya karantar da mutane ilimi, suna aiki da wannan abin da ya karantar da su. Wani ma watakila sallar da yake yi da ilimin shi da ya koyar da shi yake yin sallah. Da haka duk abin da aka yi da wannan ilimin sai ya rubuta mai ladan wannan aikin da aka yi, ko da ya shekara 100 da mutuwa. Yasa wani zai karantar ya mutu, amma littafin shi da ake amfanuwa da shi ana ilmantuwa ya kai shekara 1000 ana aiki da shi, kuma yana nan yana samun lada a kai. Kullum sai an karanta al-Muwatta ta Imamu Malik, sai Imamu Malik ya samu lada sama da shekara 1200, 1300 kai ake magana, kullum sai ya samu lada. Haka Imamu Bukhari, haka Muslim, haka Abu Dawud, haka Tirmidhi, haka Nasa'i, haka Ibnu Majah, haka malaman da suka rubuta littattafai na tafsiri irin sa al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, sama da shekara 1100 wani abu, kullum sai sun samu lada a duniya, saboda sun bar ilmun yuntafa'u bihi, ilimin da ake amfana da shi. Sai na uku, sai waladun salihin yad'u lahu, ɗa na ƙwarai wanda zai rinƙa mai addu'a. Shine abin da ya rage guda uku. Ya bar ɗa na ƙwarai wanda zai rinƙa tunawa da shi, ya zauna ya samu lokaci ya roƙi Allah, Allah ya ji ƙan iyayen shi. Shi yasa aka ce waladin salihin yad'u lahu, ɗa na ƙwarai wanda zai rinƙa mai addu'a. Shi a ɗa addu'ar ɗan aka sa kawai, ita ce za ta amfani mutum. Kama ka san mahaifinka bai bar wani abu na sadakatun jariya da ya bari a bayan rashin yana samun lada. Kuma ka san bai bar wani ilimi da ake amfanuwa da ilimin ba. Ba wanda ya bari sai kai waladun salih.
Amma kuma baka mai addu'a, sai dai addu'a kawai ta ganin dama, Allah ya ji ƙan iyayenmu, Allah ya gafarta musu, shikenan an gama. Ba irin wannan addu'ar ake magana ba. Addu'ar da za ka zauna ka fuskanci Allah kai tsaye, ka roƙi Allah, ya Allah ka yi rahama, ka marairaice ma Allah, kai kuka, ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah, baka san halin da iyayenka suke ciki a yanzu ba. Ya Allah, ba mai kai musu ɗauki sai kai, ka kai musu agaji. To da yawa kuma ba a iya yin wannan ɗin, ba a iya yin haka. Sai zama mutum ya yi duka ukun da manzan Allah ya ce komai na yankewa sai su, a duka ukun bai samu ko ɗaya ba. Wannan ba ƙaramar musiba ba ce. Da haka mutum ya mai da hankali wurin addu'a, ita ce a gaba. Sannan ayyuka na ƙwarai da zai rinƙa yi a madadinsu, musamman abin da ya shafi sadaka da taimako. Sadaka da taimako a madadin mamaci tana amfanar shi a rayuwa. Ka ciyar da mutane, ka yi ma mutane buɗe baki da niyyar mahaifinka ko mahaifiyarka ka yi ma wannan aikin, su samu ladan wannan aikin da ka yi, ko da na mutum ɗaya ne a wuni, ka rinƙa aika musu da wannan ladan na azumin mutum ɗaya a wuni, ba ƙaramin alkhairi ba ne. In ma su ba su yi wata sadakatun jariya ba, kana da hali ka yi musu, ka gina musu bohol a madadinsu, ka yi musu waƙafi, ka gina musu masallaci, ka yi musu waƙafi, ko ka gina makaranta ka yi musu waƙafi, ya zama su ne za su rinka amfanuwa da ladan wannan aikin da ka yi. Duka wannan yana cikin aikin da in ɗa ya yi ma iyaye za su amfane shi, musamman wannan aikin na waƙafi, kai waƙafi ga iyayenka, wanda wannan saƙafar galibi ba mu da ita. Amma an ka je wasu ƙasashen za ka samu da yawa suna da wannan saƙafar. Ƙasashen Larabawa da za ka zo ka ga masallatai ana ta ginawa, ko a nan ka ji an ce masallacin an sa masallacin wani suna na wani wanda ya gina masallacin, sunan shi ne wannan masallatan da ake sawa? Ba sunan shi ba ne, wani baban shi ne ya gina mai mawaƙafin masallacin. Sai ka ji ana cewa masallacin wani, ana faɗan wani suna, kun rasa gane daga ina aka samo wannan sunan. A wanda ya gina masallacin ya yi mahaifiyar shi waƙafi. Wannan masallacin Masjid Sita, Al'amira Sita, masallaci ne na waƙafi. Ɗa ne yi ma mahaifiyar shi, ya gina irin waɗannan masallatan a ƙasashen duniya da yawa daban-daban. Ya yi ma mahaifiyar shi da ta mutu waƙafi da su. Duk abin da za a yi a masallatan ya zama ladan na mahaifiyar shi ne. Ita ce Al'amira Sita ɗinta Abdulaziz. Wannan su ne ‘ya'ya na gari wanda suke kyautata ma iyayensu. Da yawa kuma za mu iya yi, za mu iya yi. Mutum yana da gidaje, yana da fulotai, yana da kaza, ɗaya zai iya ɗagawa ya yi waƙafi ga iyayen. Yana da damar da zai iya yi. Nawa ake kashewa a yi bohol? Duka gaba ɗaya nawa mutum zai kashe ya yi ma iyayen shi waƙafi na bohol a inda ake da buƙatar ruwa? Nawa zai kashe ya samar da wani aiki babba a masallaci, ko da bai iya gina masallacin ba, ya yi bohol a ciki, ko ya samar da wuta irin wannan zamanin, ya ce solan masallatai kaza zan yi ma mahaifiyata ko mahaifina waƙafi, Allah ya haskaka kabarinsu da wannan aikin. Mutum nawa ne zai iya wannan? Suna da yawa, amma galibi ba za a yi ba.
Abin da suka bari ɗin guda ɗaya kawai ya rage musu, ba kuma ya iya amfanar da su. Wani sai ya bar ‘ya'ya 20 ko sama da haka, amma sai ya kwana 7 bai samu wani abu na alkhairi a cikin kabarin shi ba. Kowa ya shagala kawai, ya manta, ya ci gaba da harkokin shi. To duka wannan abubuwa ne wanda suke da buƙatar mu rinƙa tunatar da kanmu a kai. Yana daga cikin kyautatawa da Allah ya faɗa wa bil walidaini ihsanan da muka karanta a baya, shine yi mai iyaye irin waɗannan alkhairan bayan rasuwarsu. Kai ma idan kai baka san kuma waɗanda za su yi ma ba bayan baka ne. Yadda kake ɗin nan kai ma haka za a yi ma. Idan kana yin abin da ya kamata, kai ma bayan ka haka za a tafi. In kuma kana yin yadda ya kamata, to kai ma za a yi maka abin da ya kamata. Yadda ba su taɓa ganin ka tara ‘ya'yanka ka ce a zo a yi ma mahaifinka ko mahaifiyarka kaza ba bayan mutuwarta, kana jin kai kuma kana jiran in ka mutu su ma za su zo su yi maka, kai kuma baka tarbiyyantar da su akan wannan ba, baka ɗora su akan wannan ba. Da haka a rinka bibiya, mutum ya rinka bibiya yana ganin waɗanda suke yi a duniya ko ina daban-daban. Su ma ‘ya'ya ne kamar yadda kai ma kake ɗa, ba wai don su kaza ne ko don su kaza ne, a'a, yanda kake ɗa su ma ‘ya'ya ne, suna wafa'i ne ga iyayensu. Haka komai za su iya kashewa domin su amfana da su. Muna ganin mafi girman hotel a garin Makka, mai burju sa'a kenan, wannan clock tower ɗin, waƙafi ne ba, waƙafi ne na 'ya'yan Malik Abdulaziz suka yi ma mahaifinsu. Duk abin da ake samu na riba a wannan hotel ɗin sun yi waƙafin shi ga masallacin harami. Masallacin harami ne yake amfanuwa da duk abin da ake samu a jiki. Sun ba da shi a waƙafi. Saboda kullum babansu ya rinka samun lada bayan kewa. To irin wannan shine abin da ake buƙata. Da haka abubuwan da mutum zai yi bayan rasuwar mahaifanshi suna da yawa, ya dage yi iya abin da zai iya. Babban abu wanda kowa da kowa ba wanda ya isa ya bashi uzuri a kai shine addu'a da nema musu gafara Allah subhanahu wata'ala. Jiya ana tunatarwa da wannan tambayar ta sake tunawa da waccan tunatarwar da baiwar Allah ya Hafsa, makwabciyar masallaci nan da ta rasu shekarun baya. Kafin ta rasu tana sa ne kowane wata tana sa naira 1,000 a asusun masallaci kowane wata har ta rasu. Bayan rasuwarta kuma yanzu ‘ya'yanta sun ɗauki wannan aikin, sun ninka kuɗin, za su ci gaba da biyan 2,000 a kowace rana, a kowane wata. Sannan kuma sun biya na shekarar da ta wuce waccan shekarar da ba a biya ba ko, da kuma wannan shekarar da ake ciki wadda aka shigo. Sun biya na shekara biyu kenan gaba ɗaya, naira 2,000 kowace wata, kowane wata. Za kuma su ci gaba da tafiyar da shi a matsayin waƙafi gare ta ga aikin da ta sa fara ta ci gaba da aikin ya ci gaba da gudana a ƙarƙashin kulawar ‘ya'yanta. Kaga irin wannan shine aikin da ake buƙata, shine aikin da ake so. Gida wani yana iya ɗauka ya ce ya ba da gida waƙafi, ya ba masallaci misali waƙafi na gidan, duk abin da aka yi a rinka sa haya ne, a rinka menene, amfanin ya rinka dawowa, shine waƙafi. Asalin abin yana nan naka ne, amma fa'idar abin ka bayar da ita fi sabilillahi.
Gidana akwai shago guda kaza, shago ɗayan nan na ba da shi waƙafi ga masallaci. Misali, masallaci ya yi abin da ya ga dama, in ya ga dama ya sa haya, ya rinka karɓan kuɗin haya yana aikin masallaci da shi. In ya ga dama ya ɗauki wasu ma'aikata a masallaci ya ba su su zauna, su rinka zama a wurin, an rage mai aiki. Duka wannan nau'i ne na waƙafi, kuma mutum zai iya yi. Shago nawa za ka iya fitarwa a gidanka ka yi waƙafi? Ba dole duka sai ka ba da haya kowanne ya zama na kuɗi ba kawai. Da haka irin waɗannan ayyukan akwai buƙatar mutum ya motsa zuciyar shi sosai. Kuma su ma da suka yi wannan aikin, muna fata Allah ya sa sanadin samun rahamar ta duniya da lahira. Allah ya buɗe ƙabarinta, ya yalwata shi, ya kuma haskaka ƙabarin shi, ya sa ƙabarinta ya zama waɗannan ayyukan da ta yi a baya da waɗanda za a ci gaba da yi su zama sanadi na samun natsuwa da jin daɗi a cikin ƙabarinta da kuma ranar tashin alƙiyama. Waɗanda kuma ba su yi ba suke da niyya, Allah ya ba su ikon aiwatar da ire-iren waɗannan ayyukan domin cimma kyakkyawar makoma a duniya da lahira. Wallahu alam. Har yanzu akwai wasu bayan Allah su ma da aka ce sun kawo dabino, sun kawo dabino, ‘yan uwa kuma su saka su a cikin addu'o'insu. To Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu bukatunsu. Wala Allah za a raba dabinan kafin tashi. Mun tsaya akan aya ta 99 ko? Za mu tashi kai aya ta 99. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce wala qad anzalna ilayka ayatin bayyinat. Hakika mun saukar maka ya Rasulullah da ayoyi bayyanannu. Wa ma yakfuru biha, ba wanda yake kafirce ma waɗannan ayoyin bayyanannu bayan bayyanar su, ya ƙi yin imani da kai, ya zama ya kafirce, illa al-fasiquna, sai waɗanda suka kai matuƙa wurin fasikanci. In dai ba fasiki ba, iyakar fasiki, ba wanda zai ga waɗannan ayoyin bayyanannu sannan kuma a ce ya kafirce ma Allah, ya kafirce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ƙi yin imani da shi. Wannan ayar al-Imamu Ibn Jarir at-Tabari da al-Imam Ibn Abi Hatim a cikin tafsiri dukkansu sun rawaito daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya yarda da su. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa Ibn Suriya, wanda muka yi ishara zuwa ga kissocin shi a ayoyin da suka gabata a baya, ya zo ya ce ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin Yahudawa, yana cikin malamai a cikinsu masu ilimi, ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ya Muhammad, ma ji'tana bi shay'in na'rifuhu wa ma anzala Allahu alayka min ayatin bayyinatin fanattabi'u. Yace ya Muhammad, baka zo mana da wani abu wanda muka sani ba. Da haka maganar cewa wannan abin naka da ka zo da shi akwai shi a cikin Attaura ko an yi bayanin za ka zo, mu duk ba mu san wannan ba, ba abin da muka sani akan wannan. Da haka ba wani abu da ka zo da shi wanda muka sani, bana wanda an yi mana wahayi a kan shi, muna da ilimi a kan shi, balle ka ce ai mun sani mun ƙibi ne. Sannan kuma baka zo mana da wasu ayoyi bayyanannu ba wanda za su sa dole in mun ga waɗannan ayoyin mu bi ka mu yadda cewa kai annabi ne. Da haka ba abin da ba ɗaya daga cikin wannan, bana babu bayanin ka a littafin mu balle mu karɓe ka mai imani da kai, Sannan kuma a zahiri baka zo mana da ayoyi bayyanannu ba wanda za su sa saboda waɗannan ayoyin mu bi ka mu imani da kai. Wannan shine abin da ya faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abdullahi dan Abbas ya ce sai Allah maɗaukacin sarki ya saukar da wannan ayar, walaƙad anzalna ilayka ayatin bayyina. Allah ya ce haƙiƙa tabbas mun saukar maka da ayoyi bayyanannu. Waɗannan ayoyin bayyanannu da Allah ya ce an saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikinsu abubuwan da suke ɓoyayyu na ilimi a cikin Bani Isra'il, wanda asali da yawansu ba su sani ba, sai wasu daga cikin malamansu kawai suka sani. Yanzu manzon Allah ya zo da su, ya bayyana su a fili, kowa ya sani. Akwai abubuwan da da sai su isu a cikinsu ɗin ma sai waɗanda suke malamai manya su ne kawai suke sanin irin waɗannan abubuwa. Kamar yadda ake yi da a ce ai akwai laƙani, ba wanda yake sanin waɗannan laƙunan sai su malam wane kawai da malam wane. To irin wannan suke yi ma mabiyansu Yahudawa a wancan lokacin. Akwai abubuwan da ba wanda ya isa ya sani, bal ma Attauran ba wanda ya isa ya karanta ta sai malamansu, su ne za su iya karanta ta. Za a ɗauko ta a buɗe a karanta ma mutane, sai dai a karanta musu su ji, shi kenan a rufe. Kamar yadda ake yi ma Kiristoci su ma a coci, sai dai a zo a buɗe a karanta musu aya ɗaya, shi kenan a rufe. To haka su ma suke yi wa mabiyansu. To wannan abin da manzon Allah ya zo da shi sai ya bayyana abubuwa da yawa wanda suke da koyayyu ne, sauran Yahudawa ba su sani ba, yanzu sun sani. To wannan yana cikin ayatin bayyana, yana cikin ayoyi bayyanannu wanda za su tabbatar da cewa wannan annabi ne daga Allah subhanahu wata'ala. Sannan yana daga cikin ayoyin shine labarin da manzon Allah yake ba su na iyayensu na farko da suka gabata. Da sun san labaran iyayensu cewa zamanin kaza kaza ya faru, kaza ya faru. Abubuwan da ya kamata su iya bayyanawa al'umma su sani suna bayyanawa, wanda suke kuma abubuwa ne na ɓoyewa da abubuwan kunya suna ɓoyewa, ba sa bari a sani. Sai gashi manzon Allah ya zo yana ba da labari. Manzon Allah yana ba su labarin kakanninsu ashabu sabti da irin abin da suka yi na kamun kifi da irin yadda Allah ya mai da su. Duka a cikinsa ana tona musu asirin abubuwan da suke a ɓoye ne a wurinsu, suna ganin ba su yadda wani ya sani ba saboda abun kunya ne. Amma manzon Allah ya zo da shi yana bayyana ma mutane. Wannan ma duka yana cikin walaƙad anzalna ilaika ayatin bayyinat, domin dole su gane wayannan labaran ba wanda ya san su in ba su ba. Kuma wannan da ya zo yana ba da labarin waɗannan labaran bai taɓa zuwa makaranta ya koyi wani ilimi a wurin wani ba, bai ma iya karatun Attauran ba balle ya karanta su ce a ciki ya gani. Bal ma wayannan labaran ma wasu da yawansu ba a cikin Attaura suke ba ai, domin sun faru ne bayan zuwan Annabi Musa alaihi salam da bayan ƙarshen rayuwarsu. Wasu ma abubuwan sun faru ne bayan mutuwar Annabi Musa, amma ya zo yana ba da labarinsu. Wannan duka yana cikin ayatin bayyinat, ayoyi bayyanannu da Allah maɗaukacin sarki ya aiko manzon Allah da shi. Har ila yau yana daga cikin ayatin bayyinat shine labarin da Allah yake bayarwa na cewa malamansu sun caccanza da yawa daga cikin Attaurar da Allah ya saukar ma Annabi Musa. Abu ne wanda su hatta mabiyansu ba su iya ganewa ba. In sun zo za su rubuta musu su ce haza min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. Su ma sun ɗauka haka yake a wurin Allah, shi yasa suke bin su.
Sai gashi manzon Allah ya zo ya yi musu tonan asiri, ya tabbatar da cewa caccanza maganar Allah suke yi. Fawailun lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. Daka duka wannan yana daga cikin ayatin bayyinat. Su da kansu Yahudawan wayanda suke awam al'ummiyun, wayanda aka ce wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amani, Qur'ani ya zo yana wayar musu da kai, yana yi musu bayanin irin cushe da ake musu a cikin attaurar da suke amfani da ita, da irin yadda ake caccanza kalmomin Allah, ake canza musu ma'ana, ake cire wasu lafuzzan ana sa wasu a cikin littafin Allah. To duka wannan yana cikin ayatun bayyinat, wanda ya kamata da wannan su gane cewa lallai wannan daga wurin Allah yake, domin in ba daga wurin Allah ba, ba yanda za a gano waɗannan abubuwa. Shine ma'anar wala qad anzalna ilayka ayatin bayyinat,
Haƙiƙa mun saukar maka
da ayoyi bayyanannu.
Waɗansu malamai suka ce
ayatin bayyinat yana daga cikinsu shine bayani yi dangane da abin da yake cikin littattafan suka gabata, littafin da su al'ummar da aka saukar mama sai malamai daga ciki kawai suka san abin da yake ciki.
da manzon Allah yake
Yanzu an zo ana bayanin hukunce-hukuncen da suke cikin littafin. Wannan shi ma yana cikin ayoyi da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayyanannu. Duk wani ba Yahude wanda yake ahlul kitabi da duk wani ba Nasare wanda yake da littafi, to in yayi muƙarana da waɗannan abubuwan, to ya kamata ya gane cewa eh, lallai waɗannan ayoyi ne bayyanannu wayanda suke tabbatar da cewa wannan manzo ne daga Allah subhanahu wata'ala, ba wai wani ne ya zo yake ƙirƙirar wani abu yake cewa shi annabi ba ne. Da haka duka waɗannan ayoyi ne bayyanannu wanda duk mutumin da yake akan asalin fitra ta ɗan adam, wanda hassada da ƙiyayya bata shiga zuciyar shi ba, to da ya ga irin waɗannan abubuwan zai miƙa wuya ya karɓa, ya yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin fitra lafiyayya tana lizimta duk wanda aka zo ma da irin waɗannan abubuwan, hankalin shi mai kyau ya tabbatar da cewa eh, lalle wannan saƙo ne daga Allah. Idan ko saƙo ne daga Allah, me zai biyo baya? Shine a yi imani da shi, a yadda cewa wannan manzan Allah ne, a musulunta, a miƙa wuya gare shi. Da haka Allah ya ce wa ma yakfuru biha, ba mai kafirce mai irin waɗannan ayoyin da manzan Allah ya zo da su. Bayan waɗannan ayoyin na littattafan da suka gabata da bayanai akan Yahudawa, akwai kuma ayoyi na mu'jiza na zahiri da Allah ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Littattafai da musamman malamai suke rubutawa akan dala'ilun nubuwa, mu'jizoji na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na zahiri, wanda duk wata mu'jiza da Allah ya ba wani annabi, zaka samu Allah ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata mu'jiza wadda ta fi waccan mu'jizar girma. Malamai suna cewa har da rayar da matattu, manzo Allah yana tayar da mutane ne bayan sun mutu, kamar yadda Annabi Isa yake tayar da mutane. Suka ce Annabi Isa yana tayar da gangar jiki ne bayan ta mutu, manzo Allah kuma yana tayar da zuciya ne bayan ta mutu, ruhi bayan mutuwar shi. Wane ne ya fi, ruhi ko gangar jiki? Kamar yadda ya gabata a baya jiya, ruhi shine ya fi. Manzo Allah yana samun matattun ruhi ya tayar da su da imani, ya zama ba imani a zuciyar, ta mutu, yanzu kuma ta dawo ta zama ita ce zuciya rayayya. Tana cikin duhu, yanzu kuma ta koma ita ce zuciya mai haske wadda take iya haskaka ma mutane. Wannan yafi ko a tayar da gangar jikin mutum bayan ya mutu? Babu ko shakka wannan ya fi zama mu'jiza sama da wancan. Sannan Annabi Musa ya zo da mu'jiza ta buga dutse, idan ruwa ya bulbulo a jikin dutse. Amma manzon Allah fa, a wannan babin mu'jizan manzon Allah shine manzon Allah ya sa ruwa hannu a cikin kwano. Anas radiyallahu anhu ya ce
ruwa yana bulbulowa ta tsakanin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce dukkan mutanen da suke wurin gaba ɗaya kowa sai da ya sha ruwa ya ƙoshi. Da wannan ruwan an zo an sauka a wuri ba ruwa,
an rasa yadda za a yi. Aka zo aka kawo kuka wurin manzon Allah, ya za a yi? Manzon Allah ya ce a kawo ruwan da ya rage, ɗan ruwan da yake a cikin kwano. Aka kawo, shi kenan ruwan da ake da shi. Manzon Allah ya saka hannun shi a cikin kwanon. Ya saka, ana ce sai na ga tsakanin yatsun manzon Allah kamar idanun ruwa, ruwa kawai bulbula yake yi a ciki. Kowa ya zo ya ɗiba, kowa ya zo ya ɗiba, hannun manzon Allah yana ciki, har sai da kowa a cikin rundunan nan ya yi duk abin da zai ya ɗiba abin da zai yi da ruwa, sannan manzon Allah ya cire hannun shi. Ruwa dama bai saba fitowa a dutse ba ne? Amma ina aka ga ruwa yana ɓulɓulowa ta tsakanin jijiya da nama da ƙashin mutum? Sai mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ga ɗabi'un shi da halayen shi, su karan kansu wata mu'jiza ce mai zaman kanta, wadda kana ganin shi kaga mu'amala da shi, dole ka yadda cewa lalle wannan annabi ne. Kamar yadda mai yaban shi yake faɗa, Ka'ab yake cewa inda bai zo da wasu ayoyi ba na bayyanannu da za su nuna manzon Allah ne, kallon shi kawai ka ga halayen shi da ɗabi'un shi za su baka labarin cewa shi manzon Allah ne. Da haka duka waɗannan suna cikin ayatin bayyana, ayoyi bayyanannu. Shi yasa Allah ya ce wa ma yakfuru biha, ba wanda zai kafirce ma waɗannan ayoyin, illa alfasiquna, sai waɗanda suka kai ƙololuwa a wurin fasikanci. In ba fasiki ba, wa zai ga duk waɗannan abubuwan ya ƙi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shi yasa kafircin a nan fuska biyu ne. Kafirci na farko shine mutum ya ga abu ƙuru-ƙuru, ya gane, ya fahimta, kuma ya ƙi bi. Su waye da irin wannan kafircin? Su ne Yahudawa. Suna sane, sun gani, sun tabbatar, amma suka kafirce. Akwai kuma kafirci wanda yake na jahilci da rashin sani da kuma watsi da abin, mutum ya ƙi mai da hankali ma akan abin, balle har ya fahimce shi ya gane, wanda shi ake ce ma kufurul i'rab, kafirci na kau da kai da ƙin mai da hankali akan abu. Akwai wanda inda zai mai da hankalin shi akan addinin musulunci, ya mai da hankalin shi akan rayuwar manzon Allah, yana waiwayowa ya duba, zai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma ba zai ma yadda ya mai da hankali akan abun ba ne kwata-kwata. Shine kufurul i'rab. To wane kafircin ake nufi a nan da Allah ya ce wa ma yakfuru biha, ba wanda zai kafirce ma waɗannan ayoyin? Kafirci na sani da ilimi ko kafirci na jahilci da kau da kai? Malamai suka ce duka ake nufi gaba ɗaya. Ba wanda zai kafirce ma waɗannan ayoyin da manzon Allah ya zo da su akan ilimi da sani sai fasiki. Haka kuma ba wanda zai kafirce ma waɗannan ayoyin da manzon Allah ya zo da su akan jahilci da ƙin mai da hankali a kai sai wanda yake fasiki. Domin in ba fasiki ba, wai zai je ya nemi ina gaskiya take? Yanda ya ji ana ta magana akan manzon Allah, ana ta magana akan addinin da manzon Allah ya zo da shi,
ta yaya zai mai da hankali ya je ya fahimci wannan wani irin addini ba? Da wannan dawo da hankalin kai kawai ya sa da yawa daga cikin mutane a ƙasashen
Turawa suke shiga musulunci.
Kawai su gane wai meye ma
musuluncin nan ne, bari su je su bincika su gano su sani, sai kaga suna ta musulunta. Shi yasa babban abin da ƙasashen Turawa suke mai musulunci yaƙi, suke yaƙar musulunci da shi a ƙasashensu, shine ƙoƙarin ɓata suran musulunci. Ba sa so a gane ya musuluncin yake. Sai su su kafa ƙungiyoyin 'yan ta'adda a ƙasashe, su sa a ta kashe mutane, ana yanka mutane, ana tarwatsa su, ana ɗauka suna kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, ana zuwa ana kukkunna musu, kun ga musulmi, kun ga musuluncin yanda yake, kun ga yanda ake musuluncin. Ana sa musu kyamar addinin musulunci da wannan. To da wannan suke tare mutane, suna hana su shiga addinin musulunci. Amma a yanzu babu inda ake shiga musulunci irin ƙasashensu, saboda duk wanda ya je ya bincika akan musulunci, ya yi nazari, ya duba, to zai wahala bai musulunta ba. Da haka wayannan ayoyi ne bayyanannu manzon Allah ya zo da su. Ballantana ya karanta Alƙur'anin, wanda shine mafi girman mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka karanta littafi wanda yake ɗauke da wannan adadin surorin, kuma a karanta daga farko zuwa ƙarshe, babu wani abu ƙwaya ɗaya da za a ɗauko a ce ga wani abu guda ɗaya wanda ya ci karo da abin da ilimi tabbatacce na haƙiƙa ya tabbatar da shi. A ce ga wani abu guda ɗaya ƙur'ani ya tabbatar da shi, amma waƙi'i na ilimi na haƙiƙa yana cin karo da wannan abin. Har yau babu wannan abin a cikin Alƙur'ani, kuma littafin da aka saukar da shi shekara 1400, a ƙarnin da babu wannan ci gaban na zamani, babu technology, babu jami'o'i na bincike na ɓangarorin ilimin duniya gaba ɗaya. Har yau ba a samu malaman sararin samaniya sun zo sun ƙaryata wani abu da ƙur'ani ya tabbatar ba. Har yau ba a samu malaman ilimin ƙasa sun zo sun tabbatar da wani abu da Alƙur'ani ya tabbatar akan ƙasa ba. Har yau ba a samu malaman ilimin halittar ɗan adam sun zo sun ƙaryata wani abu da Alƙur'ani ya tabbatar akan halittar ɗan adam ba. Duk wani ilimi da ake da shi a duniya, babu wanda ya ɗauko wani abu guda ɗaya yanzu ya ƙalubalanci Alƙur'ani da shi a matsayin shi na littafin da aka saukar shekara 1400, wanda duk wanda ya rubutu akan wani ɓangare na ilimi, kafin wasu shekaru sai an samu waɗanda suke a wannan ɓangaren sun zo suna mayan mai da martani akan wasu abubuwa, a ce kaza bai gane kaza ba, kaza ba haka ba ne, wannan nazariyar da ya kawo an gane kuskure ne, ba daidai ba ne. Amma banda ƙur'ani. Da haka ayatun bayyinat ne, ayoyi ne bayyanannu. Da haka babu wanda zai kafirce ma waɗannan ayoyin sai mutanen da suke fasikai, wanda fasikancinsu ya kai ƙololuwa, ba sa iya tsayawa su karɓi gaskiya, ba sa iya tsayawa su fahimci gaskiya. To don haka sai su ce abin da aka zo da shi ƙarya ne, ba za su karɓa ba. Wannan ana mai da martani ga Yahudawa,
kuma ana tabbatar da fasikancinsu na kafirce ma Alƙur'ani. Idan wannan ya zama mafi muni siffa mummuna ga Yahudawa, to ina kuma ga musulmi wanda ya imani da Allah, ya imani da manzon Allah, kuma har yanzu yana
ganin cewa riƙo da Ƙur'ani ba ci gaba ba ne, ba wayewa ba ne. Shi ya yadda daga Allah ne fa, amma kuma yana ganin riƙo da wannan Ƙur'anin ba lokacin shi ba ne, ba zamanin shi ba ne yanzu, ko kuma ya ci karo da wayewar zamani, ko yana jin nauyin ma a ce shi mai riƙo da Ƙur'ani ne, yana jin nauyi. Wataƙila in wurin aikin shi ko ofis ɗin shi yana haɗe da waɗanda ba musulmi ba,
Ba ma zai yadda a ce akwai Ƙur'ani a cikin ofis ɗin ba, saboda ka a gan shi da Ƙur'ani yana karatun Alƙur'ani, yana jin nauyin wannan. Wannan shine ƙololuwa a wurin fasikanci da kuma butulce ma Alƙur'ani. Da haka duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ayoyi ne bayyanannu, da waɗanda suka yi imani da shi da waɗanda ba su yi imani da shi ba, babu wanda zai iya ƙaryata waɗannan ayoyin. Sai dai mutum ya yi inkari kawai, ya ƙi karɓa, amma dai ya san wannan manzon Allah ne, ya san tabbas wannan manzo ne daga wurin Allah, kuma ya san saƙon Allah dole a karɓa kuma dole a yi aiki da shi. Allah ba ya saukar da Ƙur'ani don a yi labari ba ne, a ji labaran ciki. Ya saukar da Ƙur'ani ne don a yi aiki da abin da yake ciki. Da haka Allah ya sifanta duk wanda yake kafirce ma Ƙur'ani bayan wannan ayoyin bayyanannu da hujjoji da manzon Allah ya zo da shi, to wannan fasiki ne wanda ya kai ƙololuwa a wurin fasikanci. Fasikancin da ya kai, fasikancin da ya wuce kafirci kenan. Alfiskul akbar ake magana a nan. Ana magana akan alfiskul akbar, babban fasikanci, wanda shine wuce gona da iri a wurin kafircin. Shi yasa aka kira shi da suna fasiki. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da bayani a kansu.
أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya sake kawo wata mummunar ɗabi'a daga cikin munanan ɗabi'unsu, shine ɗabi'ar warware alƙawari da rashin cika alƙawari. A can baya Allah ya faɗa mana yana ɗaukan alƙawari da su kuma suna warware alƙawarin. Wa idh akhadna mithaqakum, aka ce thumma tawallaitum, ayi alƙawari su warware. To amma a wannan ayar an faɗi jumlar aikin ne, cewa sun sifanti da sifar warware alƙawari bayan alƙawari. Idan an yi wannan sun warware, a ƙara ƙulla wani za su ƙara warwarewa. Shine abin da wannan ayar take nuni a kai, cewa mutane ne masu mummunan cika alƙawari, munin alƙawari suke da shi. Duk yadda aka yarjejeniya da su sai sun warware wannan yarjejeniya. In kaga sun yarda da yarjejeniya, to akwai maslaharsu a ciki. Maslaharsu na kaucewa, to za su warware wannan yarjejeniya. Da haka wannan sai zama kamar lallashi ne Allah yake yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa kada ka damu dan sun yi imani da kai, kada ka damu dan an yi alƙawari da su a Attaura cewa in ka zo su yi imani da kai kuma sun yarda, yanzu kuma sun ƙi, wannan kada ya dame ka. Sifar su ce kullama ahadu ahadan, duk lokacin da suka ɗauki alƙawari, nabadahu fariqun minhu, to za a samu wasu daga cikinsu wanda za su watsar da wannan alƙawarin, za su wurgar da shi, ba za su yi aiki da shi ba. Da haka alƙawarinsu ba abin dogara ba ne. Shi yasa aka kawo a nan da sigar tambaya, sigar istifham, aka kawo hamzatul istifham wadda aka shigar mata da fa'un, aka shigar mata da wawun kai, wawun ce da hamzatul istifham, saboda a nuna inkari mummuna da abin da suke aikatawa. Kamar a ce yanzu su haka duk lokacin da aka yi alkawari da su sai an samu wanda suka warware alkawarin. Da wannan da a ce musu kuna warware alkawari, wanne ya fi muni? Da farkon ya fi muni, usulubin maganar ya fi nuna munana aikinsu. Yanzu ku duk lokacin da aka yi alkawari da ku sai kun warware alkawarin, shine abin da ayar take nufi. Idan wawul ɗin, wasu malamai suka ce wawul atfi ce aka shigar mata da hamzatul istifham, kamar yadda ake shigar mata da fa'un.
Afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd? To haka nan ma aka ce awa kullama ahadu ahadan, yanzu duk lokacin da suka ɗauki alƙawari, nabadahu fariqun minhum, sai an samu wasu daga cikin su sun watsar da alƙawarin. Idan aka ce wawun ɗin nan wawul atfi ce, sai zama kaman ayar tana da alaƙa da ayar da ta gabata a baya, cewa su mutane ne fasikai waɗanda suke kafirce ma'ayoyin Allah. Sannan ƙari a kai kuma, wa kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun minhum, duk lokacin da aka zo aka yi alƙawari da su kuma za a samu wasu a cikinsu wanda za su watsar da wannan alƙawarin, za su warware shi. Kenan kamar ana ƙarawa ne akan waccan sifar da ta gabata mummuna, sai aka ƙara musu kuma wata mummunar sifar, cewa daga cikin sifofinsu akwai warware alƙawari. A nan Allah maɗaukacin sarki ya ce na bazahu fariqun minhu, ana samun wasu daga cikinsu suna warware alƙawarin. Me yasa ba a ce suna warware alƙawarin su duka ba? Saboda a cikinsu an samu wanda sun yi imani, amma suwaye suka yi imanin? ‘Yan kaɗan, kamar yadda ya gabata, fa ƙalilan ma yu'minu, ‘yan kaɗan ne a cikinsu suke yin imani. To shi yasa ba a ce dukansu sun warware alƙawarin ba. Idan akwai wanda ba su warware alƙawarin ba, shi yasa sai Allah ya musu adalci, ya ce na bazahu fariqun minhum, sai aka samu wasu daga cikinsu suka warware alƙawari. Amma suwa suka fi yawa? Waɗanda ba suka warware alƙawarin ko waɗanda ba su warware alƙawarin ba? Waɗanda suka warware alƙawarin sun fi yawa. Shi yasa aka yi ishara a cikin ayar, sai Allah ya ce bal aktharuhum la yu'minun, aksarinsu ba sa imani. Bana aksarinsu su ne waɗanda suke warware alƙawarin. ‘Yan kaɗan ne fariqun minhum ɗin, kada ka ɗauka da akwai da yawa wanda ba sa warware alƙawarin. Sai aka kawar da wannan ishkalin, aka ce bal aktharuhum la yu'minun, saboda ka san aksarinsu su ne masu warware alƙawarin, marasa warwarewan ‘yan kaɗan ne. To me ake nufi da wannan alƙawarin da aka ce in an yi alƙawari da su suna warwarewa? Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da alƙawarin shine waɗannan ayoyin da Allah ya aiko manzon Allah da su, ayoyin Alƙur'ani da mu'jiza ta manzon Allah. A zahiri idan aka gani dole a yadda wannan daga Allah yake. To kamar Allah ya yi ɗauki alƙawari ne da su. To idan suka ƙi yin imani, to sun warware wancan alƙawarin na Allah. Shine awa kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun minhum. Sai zama alƙawarin da aka yi shine bayyanar da ayoyi da dalilai da mu'jizoji wanda suke tabbatar da annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya karɓa ya imani ya cika alƙawarin Allah kenan, wanda kuma bai yi imani ba ya warware alƙawarin Allah. Waɗansu malamai kuma suka ce alƙawarin da ake nufi shine alƙawarin da suka yi kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suke cewa la in kharaja an-nabi lanu'minanna bihi wa lanukhrijanna al-mushrikeena min diyarihim. Haka suke faɗa cewa in annabin ƙarshe ya bayyana, tabbas za mu imani da shi, kuma ku mushrikai sai mun yaƙe ku, mun fitar da ku daga gidajenku, sai mun kore ku daga gari. Wannan shine alƙawarin da suke ɗauka kafin aiko manzon Allah. Shine wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Da haka suka ce wannan shine alƙawarin. Aw kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun minhum, sai suka watsar da alƙawarin bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗansu malamai kuma suka ce a alƙawarin shine duka waɗannan alƙawuran da muka ji Allah yana tai mana magana a Qur'ani, wa id akhadna mithaqa bani Isra'il wa id akhadna mithaqahum wa id akhadna mithaqahum wa rafa'na fawqahum at-tur. Duka waɗannan alƙawuran da suke ɗauka tsakaninsu da Allah, ko wani bala'i ya same su su zo su ce a roƙa mana Allah, annabin Allah, in Allah ya yaye mana zami kaza zami kaza, ƙarshe kuma su zo su saba su ƙi.
Suka ce to duka waɗannan su ne alƙawuran da ake nufi. Awa kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun minhum. Duk sanda aka ɗauki alƙawari, sai an samu tawaga mai yawa daga cikinsu sun zo sun watsar da wannan alƙawarin, sun saba, sun ƙibi. Waɗansu malamai kuma suka ce alƙawarin da ake nufi a wannan ayar shine alƙawarin da suka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan manzon Allah ya hijira zuwa Madina. Aka yi yarjejeniya, aka yi ittifaƙi cewa ba za su taimaki kowa akan ya yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Aka ƙulla wannan yarjejeniyar, su ba za su yaƙi manzon Allah ba, sannan kuma ba za su taimaka ma wani ya yaƙi manzon Allah ba. Wannan yarjejeniyar da aka yi tsakaninsu da manzon Allah, sai suka zo suka warware ta a lokacin yaƙin Khandaq, Ghazwatul Ahzab. Suka taimaka wa mushrikan Makka, aka haɗa kai da su, za a zo a yaƙi manzon Allah da mutanen Madina gaba ɗaya. Ƙarshe Allah ya tarwatsa mutanen Makka suka gudu, aka bar su da manzon Allah a Madina. Shine abin da manzon Allah ya yi musu a wannan lokacin, aka kashe mutanen da suke daga cikin Banu Nadir da Banu Quraiza. Aka kashe Banu Quraiza gaba ɗaya, saboda da su aka je aka haɗa baki da mushrikai a zo akan a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To suka ce wannan shine alƙawarin da ake nufi, aw kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun minhum. Amma kowanne daga ciki zai iya zama alƙawari, kuma kowanne daga ciki sun warware. Duka yana nuna mana ɗabi'arsu ce, halinsu ne a yi yarjejeniya da su, a yi alƙawari da su, kuma su warware wannan alƙawarin. Shi yasa Allah sai ya zarge su akan wannan. Daga cikin alƙawuran da suka ɗauka da Allah subhanahu wata'ala, alƙawari mai ƙarfi, shine abin da Allah maɗaukacin sarki ya ba mu labari: wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila, huwa idh akhadna mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Shi ma sai Allah ya ce fanabadhuhu wara'a zuhurihim. Allah ya ce mun yi alƙawari da mu da ahlul kitabi. Abinda muka yi alƙawari da su shine wannan littafin da saƙon da ya ƙunsa na zuwan manzon Allah da sifofin manzon Allah, latubayyinunnahu linnas, za ku bayyanar da shi ga mutane, wala taktumunahu, ba za ku ɓoye komai ba, ba wani abu da za ku ɓoye na sifar manzon Allah ko addinin manzon Allah da aka faɗa zai zo da shi. Allah ya ce fa nabazuhu wara'a zuhurihim, sai suka yi watsi da wannan alƙawarin da Allah ya ɗauka da su. Duka wannan yana cikin awa kullama ahadu ahadan nabazahu fariqun minhu. Yana daga cikin manya-manyan alƙawuran shine alƙawarin isar da saƙon Allah kamar yadda yake, amma suka ɓoye wanda suka ga dama, suka canza wanda suka ga dama, suka bayyanar da wanda ya dace da son zuciyarsu. To wannan duka sifar su ce da Allah ya zarge su akai. Da haka Allah maɗaukakin sarki ya ce bal aktharuhum la yu'minun, sai dai yadda al'amarin yake, aksarinsu ba sa yin imani, ba sa yin imani da Allah, ba sa yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Allah ya aiko. Ba ma su yi imani da abin da Allah ya aiko musu ba, dan da sun yi imani da shi, da sun yadda da abin da manzon Allah ya zo da shi. To sai Allah ya kore musu imani. A nan Allah bai yi bayanin menene uƙubar da ya musu akan warware alƙawuran da suke yi ba. Kawai dai ya faɗi cewa ba sa imani, ba sa imani da abin da Allah ya aiko manzannin Allah da shi. Amma a wasu wuraren Allah ya faɗi irin uƙubar da ya musu da kuma irin abin da wannan warware alƙawarin ya ja musu a wurin Allah subhanahu wata'ala, wanda in Allah maɗaukacin sarki ya kai mu darasi mai zuwa, za mu ji irin uƙubar da Allah ya musu saboda warware wannan alƙawuran da suke yi, da kuma irin yadda Allah ya azabtar da su a duniya, da kuma irin azabar lahira da take jiran su, da kuma gargaɗi a kanmu da gudun wannan sifar ta warware alƙawari wadda Allah ya zargi Yahudawa a kai.
Muna fata Allah ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Allah ya gafarta mana abin da muka yi kuskure, wanda muka yi daidai kuma Allah ya ba mu lada gaba ɗaya. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.